A jiya ne tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya miƙa mulki ga zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Amurka, wato Joe Biden. Miƙa mulkin da ba a taɓa ganin irinsa ba tun shekaru 150 da suka shuɗe. Sakamakon tarjiya da dagiya da aka samu daga shi Donald Trump ɗin cewa bai yarda cewa Joe Biden ne ya ci zaɓe ba, a inda ya bayyana cewa murɗiya ce kawai aka yi, a inda aka samu kace na ce tare da 'yan doke-doke tsakanin jami'an tsaro da mabiyan Donald Trump. Sakamakon kutsawa da mabiyan Donald suka yi cikin Congress na ƙasar Amurka, wanda hakan ya bayi ga jikkata wasu, har ma an ce hakan ya bayi ga rasa rai a cikin wannan abu da ya faru. Duk bayan waccan tarjiya da waccan dagiya ta Donald Trump, a ƙarshe dai dole ya sallama cewa ba shi ne zai ci gaba da mulkin ƙasar Amurka ba, tare da cewa ya ci alwashin cewa Joe Biden bai isa ya mulki Amerika ba, ya faɗa ya kuma maimaitawa cewa ba za ka taɓa zama shugaban ƙasar Amurka ba. Sai dai matsalarsa shine baya cewa insha Allahu, a bisa ɗabi'ar 'yan siyasa da sauran mutane marasa addini. Duk da kasancewarsa Kirista, to amma kuma addinin Kiristanci ma ya yi umarni da cewa duk abin da mutum zai yi, ya yadda cewa ba zai yiwu ba sai da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Kaga kenan faɗin insha Allahu a cikin al'amura wajibi ne ga mutum wanda ya yadda akwai Allah ko da kuwa Kirista ne, tare da cewa Kiristoci suna bin addinin da ya kaucewa karantarwa ta addinin Musulunci, amma akwai abubuwa da yawa da aka yi daidai tsakanin addinin Kiristanci da kuma addinin Musulunci. To Donald Trump bai yi aiki da waccan ƙa'ida ta fawwala al'amari ga Allah ba, kawai cewa yake Joe Biden ba zai taɓa zama shugaban ƙasar Amurka ba, sai gashi kuma ya zama ala rughumi anfihi. Irin waɗannan abubuwa sun faru akan 'yan siyasa da dama na ƙasa daban-daban suka cika baki, kai hatta a nan Najeriya a wata jiha akwai wani gwamna da ya ce wani gwamna, wani ɗan takara ba shi da kowa sai Allah, wato yana ganin cewa bai isa ba ya zama gwamna, sai gashi kuwa wannan ɗan takarar da aka rena wanda aka ce ba shi da kowa sai Allah, Allah kuma ya tsaya masa ya zama shine ya yi gwamna. Har ma a jihar ya zama zakaran gwajin dafi, shine gwamna na farko wanda ya fara yin gwamna biyu a jere. To kaga kenan yin izgili ga Allah ko faɗin magana kai tsaye ba tare da ka jingina wa Allah ba, kamar janyo wa kanka faɗuwa ne. Abu ne sananne a duk lokacin da za a yi canjin gwamnati, shugaba mai barin gado da kuma shugaba wanda zai haye kujerar mulki za su yi bayani ga al'umma a ranar da ake miƙa wannan mulki. Joe Biden, wanda shine zababben shugaban ƙasar Amurka wanda ya ɗare kujerar mulki a daga jiya, ya gabatar da bayani ga al'ummar ƙasar Amurka, wanda abu na farko da ya fara magana a kai shine matsalar cutar coronavirus.
Heal, we must remember.
Domin mu samu waraka daga cutar coronavirus dole ne mu yi tunani, duk da yake yin tunanin abu ne mai wahala, amma wajibi ne mu haɗu mu yi aiki a matsayin al'umma guda domin mu cimma nasara.
That's why we're here today.
Yana daga cikin daɗaɗɗun al'adun mutanen ƙasar Amurka, al'adun da suka gada daga iyaye da kakanni, cewa a duk lokacin da za a yi canjin gwamnati, wajibi ne shugaba mai barin gado ya tanadar wa zaɓaɓɓen shugaba jirgin da zai hau ya taso daga inda yake tare da iyalinsa zuwa farin gida. Sai dai abin da ya faru a wannan karan ya saɓa waccan al'ada, domin tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bijirewa wannan al'adar a wannan karan. Kamar yadda a zaɓen ma ya bijire ya bayyana cewa sam bai yadda cewa Joe Biden ne ya ci zaɓe ba. Kuma aka yi abubuwa manya-manya waɗanda ba a taɓa yin irinsu ba a siyasar ƙasar Amurka sai akan Donald Trump ɗin. To haka ma wajen miƙa mulkin wannan ce ta faru wajen gudanar da wannan al'adar. Maimakon a ga Donald ya tanadar wa Biden jirgin da za su hau, shi da iyalinsa su taso daga inda suke zuwa farin gida, kawai sai aka ga shi Donald ɗin ya tanadar wa kansa da nasa iyalan jirgin da za su hau su fice daga farin gida zuwa mahallinsu na asali. Wannan abu da ya faru ya haifar da kace na ce tare da Allah wadai da abin da shi tsohon shugaban ƙasar na Amurka Donald Trump ya aikata. Domin tarihi ba zai taɓa mantawa da abin da ya faru ba a lokacin da shi Donald Trump ɗin ya ci zaɓe. Domin tsohon shugaban ƙasa mai barin gado a wancan lokacin, wato Barack Obama, ya karrama shi, ya kiyaye wannan al'adar, ya tanadar masa wancan jirgi da ake tanada. Kai baya ga haka ma sai da ya ƙara karrama shi ta hanyar tanadar masa jan kafet wanda zai taka da shi da iyalinsa, sannan ya raka shi har bakin jirgi, ya haye jirgi ya ɗaga zuwa ga farin gida. Barack Obama ɗin bai nuna wata alama ta damuwa a fuskarsa ba, ya yi ta maza yana murmushi tare da nuna farin cikinsa da ɗarewar Donald Trump ga gadon mulki.
To me yasa shi Donald Trump ɗin bai ɗauki ƙaddara ba ya sallama, aƙalla ko da ya ji ciwo a ransa ya danne, kai ko da kuwa zai fito ya nuna damuwarsa da rashin jin daɗinsa a fuska, ai bai kamata ya nuna baƙin ciki irin wannan mai muni ga Joe Biden ba. Wannan ya sa mutuncin Donald Trump ya ƙara zubewa a idon duniya. A wani lokacin tarihi yakan yi kama da juna ko ma ya maimaita kansa a wasu guraren. Kada mu manta da abin da ya faru tsakanin gwamnati mai ci a yanzu, wato gwamnatin Muhammadu Buhari, da tsohon shugaban ƙasa Ebele Jonathan. Domin tun kafin a sanar da cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shine ya lashe zaɓe, Jonathan ɗin ya kira shi a waya yake masa murna tare da tabbatar masa da cewa shi ɗin ne ya ci mulki. Sannan lokacin da za a miƙa mulki, Jonathan ɗin bai nuna wani baƙin ciki ba. Asali ma fitowa ya riƙa nuna farin cikinsa da cewa shugaban ƙasa shine ya ci wannan mulki. Wanda hakan ya ƙara wa Jonathan kwarjini da farin jini a idon duniya. Wasu ƙasashe na Afirka da ma wasu ƙasashen na Asiya da yankin Turai gabaki ɗaya sun fito sun nuna cewa lallai lallai ne Jonathan ya cancanci a jinjina masa, a inda ya samu lambar yabo da kuma kyaututtuka na girmamawa daga ƙasashe da dama. Har ma da waɗanda suke cewa a tarihin demokuraɗiyya kaf babu wanda ya taɓa yin irin abin da Jonathan ɗin ya yi. To makamancin haka ne Barack Obama ya aikata tsakaninsa da Donald Trump, sai dai kuma shi Donald ɗin ta juye da shi, san mulki ya rufe masa ido, bai iya mazewa ya cije ba, sai da ya fito ya nuna hasadarsa da baƙin cikinsa a fili ga Joe Biden. Dama haka lamarin duniya yake, kuma ya kamata dukkan 'yan siyasa da sauran masu mulki su ɗauki izina, babu wanda mulkinsa yake ɗorewa sai Allah Subhanahu wa daga cikin bayanan da Joe Biden ya yi a lokacin da yake gudanar da bayanin ajiya, ya bayyana cewa yanzu ƙasar Amurka za ta dawo yin yaƙi da maƙiya da cikin gida.
Yana
Saɓanin abin da shi Donald Trump ya faɗi a lokacin da aka rantsar da shi cewa daga yanzu ne ƙasar Amurka za ta ɗauki salo da yaƙi da ƙasashen musulmai. Yayin da Joe Biden ya zo, sai cire lafazin yaƙi da ƙasashen musulmai ya sanya yaƙi da maƙiyan cikin gida.
A taƙaice dai yana nufin ƙasar Amurka za ta dakatar da yaƙi da ƙasashen musulmai domin tana da maƙiya a cikin gida waɗanda su ya kamata ta yaƙa. Baya ga haka, Joe Biden ɗin ya bayyana cewa sun janye dokar da Donald Trump ya sa ta sanya takunkumi ga wasu ƙasashen musulmai. Ya ba wa ƙasashen musulmai ɗin damar shigowa ƙasar Amurka, suna da 'yanci kamar yadda sauran ƙasashen duniya suke da 'yanci.
Wanda hakan ya farantawa da yawa daga cikin al'ummar musulmi na ƙasar Amurka. Domin hakan yana ishara da cewa shi Joe Biden ɗin ba zai yi faɗa da addinin musulunci irin yadda shi Donald Trump ya ba. To amma kuma sai dai idan muka waiwayi tarihi, shin menene ya faru tsakanin al'ummar musulmi da Barack Obama a lokacinsa? Barack Obama ya fito ya nuna tausasawarsa ga al'ummar musulmi a farkon lokacin da ya hau mulki, har ma yakan kai ƙasa ziyara wasu ƙasashen musulmai, sannan har ma a wani lokacin kamar da Biden ɗin yake, yakan yi ƙoƙari ya kafa hujja da wata magana ta Allah a Ƙur'ani ko a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da yake bai yawaita yin hakan kamar yadda shi Joe Biden ya yawaita a yanzu ba.
Amma kuma tare da hakan za mu samu cewa shi Barack Obama ɗin shi ne mafi tsananin cutar da al'ummar musulmai a lokacinsa sama da Donald Trump. Kar ku manta cewa Donald ɗin ya bayyana a wani bayani da ya yi cewa Barack Obama shi ne ya ƙirƙiro ISIS, wato jam'iyyarsa su ne suka ƙirƙiro ƙungiyar ISIS. Sannan kuma za mu ga cewa abubuwan da suka faru na yaƙin cikin gida waɗanda aka hura a ƙasashen musulmai irin su Libya, irin su Sudan da sauran ƙasashen musulmai, za mu samu duk sharrin Barack Obama ne. Domin Barack Obama bai bar kujerar mulki ba sai da ya jefa ƙasashen musulmi da dama a cikin rikicin yaƙin cikin gida. Duk da yake shi Donald Trump ɗin ya fi bayyana adawarsa da addinin musulunci a cikin maganganunsa, amma kuma a aikace za ka samu cutarwarsa ga addinin musulunci ba ta kai irin wacce shi Barack ɗin ya yi ba. Sannan idan muka duba abin ta fuskar aƙida, ko da a ce shi Joe Biden zai kawo zaman lafiya a ƙasashen musulmai kamar yadda ya alkawari, sannan zai janye sojojin Amurka daga wasu ƙasashe na musulmi a inda sojojin suke ganawa musulman azaba. Ko da kuwa a ce ya ba musulman 'yanci 100% kamar yadda ya riya, za mu samu ta fuskar aƙida gwanda shi Donald Trump ɗin da shi. Domin Donald Trump Kirista ne tatacce wanda ya yarda da cewa akwai Allah, akwai annabawa, akwai littattafai da Allah ya saukar, kuma akwai mutuwa da za a tashi mutum bayanta, sannan a yi hisabi, ɗan wuta ya tafi wuta, ɗan aljanna ya tafi aljanna, tare da ya kafircewa manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda kuwa a addinin musulunci duk wanda ya kafircewa addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to fa Allah ba zai karɓi duk wani addini da zai ba, domin haka tsarin ya taho tun daga sanda aka halicci duniya. Duk lokacin da aka aiko wani manzo, to shari'ar da ta gabata an shafe ta, Dole a yi wa wannan manzon biyayya domin a jarrabi al'umma a ga shin suna bin Allah ko ko za su ci gaba da bin abin da zuciyarsu take so ne. Domin baka gane cewa wane mai biyayya ne a gare ka har sai ka ce i kaza, yana cikin yi ka ce bari, dawo i wannan. To wannan shine abin da Kiristoci da yawa ba su gane ba. Ya Allah, ka tabbatar da mu akan addinin Musulunci. A taƙaice dai, ta fuskar aƙida gwanda Donald Trump 100% da Joe Biden, domin shi Donald Trump Kirista ne, shi kuwa Joe Biden ɗan masoniya ne. Su kuwa 'yan masoniya kowa ya san mabiya addinin bautar shaiɗan ne. Aikinsu kawai shine su ga an sheƙe aya, an aikata abubuwa na holewa da jin daɗi da baɗala a ban ƙasa. Muna nan da ku, a cikin mulkin Biden za a iya ganin wasu baƙin abubuwa na shaiɗanci sun ƙara kutsowa duniya. Muna dai roƙon Allah Subhanahu wata'ala gaba ɗaya ya dawo da mulki da jagorancin duniya hannun al'ummar musulmai, domin babu wanda ya cancanci ya jagoranci duniya irin musulmai. Domin jagoranci na musulunci kaɗai shine zai tafiyar da tsari a bisa tsoron Allah da tabbatar da gaskiya da adalci a ban ƙasa. A ƙarshe ina miƙa godiya a gare ku da kuka ba da lokacinku wajen kallon tashar Alfurqan Walhuda TV. Amma sai dai kafin mu yi sallama, idan ya kasance wannan shine ziyararka ta farko ga wannan tasha Alfurqan Walhuda TV, ina baka shawara ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne kaɗai za mu iya sanar da kai a duk lokacin da muke gabatar da shirye-shiryenmu. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.